A shekarar 2020 Allah ya fara ɗaga ni a harkar rubutu da littafina mai suna Sakatariyata. Actually, kafin na rubuta Sakatariyata na rubuta wasu littattafan, amma ba a wani sanni ba gaskiya sosai a duniyar rubutu. Kamar zan ce Sakatariyata, labarin Sakatariyata shi ya fara ɗaga ni, shi ya fara sa mutane suka fara sani na. Kuma a lokacin Allah ya mini, ya sa mishi albarka, na samu alkhairi sosai a ciki. Kuma duk da ma dai na zo na samu matsala a lokacin rubuta shi still. So zan faɗa muku yadda aka yi na samu idea na labarin, matsaloli da na fuskanta, alkhairi da na fuskanta. Kamar yadda kuka sani, idan mutum yana wani aiki ko yana wani sana'a ne ko kasuwanci ne, wani lokaci za ka ta yi, kai ta yi, sai wata rana kawai sai Allah ya ɗaga ka da wani abu. Misali, kamar yanzu a social media za a ce mutum ya tafi viral, bidiyon ka ya tafi viral, wani abun da ka yi ya tafi viral, sai ka ga mutane jama'a rutututututu. To zan iya cewa tafiya na viral a harkar rubutu da na farko Sakatariyata ne. So kafin na rubuta labarin Sakatariyata, I think na rubuta labarai za su yi biyar ko ya fi, idan ban manta ba. Na rubuta Maimunatu, Telar Mata, Imti ko Ibti, Rashin Yarda, Mutum Mugu Ne. I think biyar dai a taƙaice. So sai na zo na rubuta lokacin ana yayin rubuta littafi na kuɗi. A sa'ilin nan ne daga 2019 haka, na ƙarshen 2018ish to 2019 aka fara rubuta littafin kuɗi a lokacin. So sai ni ma 2020 na ce bari in rubuta littafin kuɗi. Ina makaranta ina ɗan neman kuɗi na, kuma na ga ana yi. Ni ma a lokacin na ga cewa ina da ɗan masu ɗan bibiyar littafi na. Don a lokacin group ɗin da na buɗe irin dai za a kai 60 ko 70 haka a cikin group ɗin. So ina tunanin a in na yi littafi na saka kaza, maybe rabi daga cikin waɗanda suke cikin WhatsApp group ɗina za su siya, zan samu wani abu. Sai na rubuta labarin Alƙalami. Labarin Alƙalami labari ne da yake magana akan depression actually, da kuma matsala da yake shiga tsakanin iyaye da 'ya'yansu. So abin da ban sani ba a lokacin shine labarin depression ba abu ne da mutane suke son ji ba ko suke so su karanta ba. A lokacin, duk da ma har yanzu an fi son littattafan da suke na soyayya, labarin soyayya and all that. Amma a back then ɗin labarin soyayya ne ya fi. So tun 2019 na rubuta Alƙalami thinking that mutane za su siya. A lokacin ban manta ba har na ɗan yi rubutu lokacin ina bincike akan yadda mutum zai gyara gashin shi, na ɗan rubuta haka tips haka a book ɗin. So da na yi, mutane sai ba su siya ba. Na yi free pages, na sa 300 a lokacin, ƙarshe ƙarshe dai mutane huɗu ne suka siya. Na muna magana akan Sakatariyata ne. Bayan na rubuta Alƙalami, na ga mutane ba su siya ba, raina ya ɓaci. Na ji babu daɗi gaskiya, na yi kuka because I was like, a'a, to ai na yi rubutu kuma mutane suna ɗan so. Dai sai ban, I did not give up. Na ce a'a, zan sake. Sai na ce to bari in sake yin wani free, amma wannan karan ba zan yi, bari in yi maganan depression ba, tunda wancan babu soyayya a ciki. Sai na ce bari in dai ɗan yi wanda yake na soyayya in gani. Ko kuma dai soyayya ni ɗin ne ban iya rubutu ba. A'a, ba za su biya ni ba ne saboda ban kai su biya ni ba a lokacin, ko kuma dai abin da na rubuta ne bai musu ba. So sai na rubuta Duk Kyan Namiji, wanda idan a YouTube kuka saurare shi, kun saurare shi, na sa mishi suna Hudu Kafinta. A'a, da na rubuta Duk Kyan Namiji sai na ga mutane rututututu suna bibiya. Sai na ce a to fa wannan abun fa in har ina so mutane su bani kuɗin su, su sayi littafi na, dole dai in rubuta labarin soyayya. Sai na zauna ina ta tunani tun ina rubuta Duk Kyan Namiji, ina ta tunanin wani labari zan rubuta wanda zai ɗau hankali da zan samu, da in na ce na kuɗi ne za a.
Za a siya, mutane za su siya da yawa. So a lokacin ina Wattpad, sai ina karanta wani book irin CEO ɗin nan, CEO da assistant ɗin shi, personal assistant ɗin shi, sai na samu idea. On the other hand kuma ina karanta wani littafi, Matilda, wani tsohon littafi ne Matilda. So akwai abubuwan dariya a ciki na wata yarinya ne ƙarama da iyayenta, so akwai abubuwan dariya a cikin labarin nan. So sai na ce, a'a, why not na haɗa labarin kamar office romance irin wanda nake shigen wanda na gani a Wattpad da kuma shi labarin Matilda da aka yi na abin dariya. Na ce bari in gwada shi. To amma a lokacin I was not confident in the story gaskiya, saboda na gwada ba a siya ba, so in sake cewa a siya, so I was not confident cewa za a siya kuma, amma dai na san at least dai za wannan ba kamar wancan ba, za a iya siya, amma I'm not confident cewa mutane za su so shi ko su siya da yawa. So sai na ce to, in ma wannan bai yi ba, sai in haɗa labari biyu. Sai na sake tunanin wani labari, Tsohuwar Soyayya a lokacin. So sai na ce bari na rubuta shi. So in dai maybe in na haɗa, na ce wani in Sakatariyata bai mishi ba zai sayi Tsohuwar Soyayya, wani in Tsohuwar Soyayya ya mishi, Sakatariyata bai mishi ba zai siya. So a lokacin sai na fara rubuta su a tare. Sai na zo sai ina tallata su a matsayin kamar package kenan, cewa idan za ka sayi duka biyu 300. Idan za ka sayi ɗaya, that is Sakatariyata shi ɗaya, za ka siya 200. Idan za ka sayi Tsohuwar Soyayya shi ɗaya, za ka siya 200. So sai na fara rubuta free pages ɗin a lokacin. So da na fara rubutawa, back then lokacin muna rubutu is either 200 or 300, 200 or 300 haka ake saka littafi. Wasu ma 100 suke sa, wasu 150. Amma ni book ɗina 200 ne, 300 na fara, ban taɓa yin less than 200 ba. So a lokacin da na fara rubuta free pages sai na ga mutane sun fi son, suna ta tambayan Sakatariyata, suna ta tambayan Sakatariyata, sun like irin na updating Sakatariyata. Sai na ce okay, kamar fa Sakatariyata ɗin nan ya fi tafiya. So na kai shi har na yi free pages zuwa 15 pages hakan nan, sai na bar shi, sai na saka cewa free pages ya ƙare. Ina tunanin maybe dai at least dai cikin wayanda suke ɗan tambaya zan ɗan samu kamar mutane 20 su biya. That's my thought. 20 dai zuwa a yi an siya da yawa 50. A'a, kawai ranar farko sai na ga ai na fi 20 ɗin ma. Alhamdulillah, kawai sai na ga mutane, na ɗauka littafi, na ɗauka foolscap, na fara rubuta sunan mutane. To a lokacin saboda mutane na ta mun magana da yawa, so sai na fara saving da suna, bana ma saka sunansu, sai in saka SKT, that is Sakatariyata kenan, 1, SKT 2. In gaya muku jama'a, daga SKT 1, Sakatariyata 1, har SKT 300, har SKT 400 a lokacin, alhamdulillahi. Na zo ni to a lokacin bayan na zo na fara update na paid pages ɗin, sai ya zamana mutanen da suka biya sun biya, wasu sun biya kawai 200 na Sakatariyata, wasu kuma sun biya har da Tsohuwar Soyayya. Sai na ga mutane sun fi son Sakatariyata, sai na ce a to me zai yiwu in dakatar da sakatariya, sorry, Tsohuwar Soyayya, sai kawai sai na gama Sakatariyata sai na yi. Sai kawai na ajiye labarin Tsohuwar Soyayya akan sai na gama Sakatariyata kafin na ci gaba da update ɗin shi. Sai ina kan rubutu, inna lillahi, kun san idan mutane suna son rubutu, like irin za su ta suna son update. A lokacin corona ne. So a lokacin corona, lokacin muka zo muka samu gidan da nake aka samu issue wuta, babu wuta, inna lillahi, ba ni da power bank. Haka zan je ni in kai caji, wani lokaci in kai bai yi caji ba, na dawo rubutu, ga nan mutane suna ta jira na. Ni kuma dama normally ban iya rubutu irin like da sauri da sauri ɗin nan ba. Wani lokaci su ce ai na musu update biyu, like irin it was so demanding for me. Alhamdulillah, na ji daɗi saboda na ga mutane, na samu kuɗi. Amma kuma like irin sai ya zama wajen delivering ɗin shi, I was because suna so update even more than one. So Na dinga rushing, na dinga rushing. I remember there was a time ina kan rubutu, sai wayana sai ta ɗauke, ashe ban saving ba. Sai komai ya wannan ranar na ci kuka. Idan ban yi update ba, mutane za su kira ni. Akwai wata mama, ba zan taɓa mantawa ba, har yanzu ina da numban ta. Maman nan za ta kira ni, maman nan na ga za ta yi jika da ni. Za ta kira ni, haka zan shiga ba ta haƙuri. Ta ce, "Ke Aziza, ke kin san shekaru na?" Daga yanayin muryar ta, like irin kusan babban mata ne, babban mata. "Amma wallahi saboda ina son labarin ki haka nake yawo da waya in ta wannan." Na ce, "Dan Allah ki haƙuri ma." Daga irin in an ji da safe zuwa yamma, daga irin 8 ban yi update ba, haka za a fara kirana, a fara kirana, a fara kirana. So irin like it was so demanding. So amma alhamdulillahi dai, duk da dai a lokacin wani rana ban yi update ba, amma dai na samu na kammala shi. So da na gama, sai na zo na dawo waɗanda suka biya, suka haɗa da Sakatariyata da Tsohuwar Soyayya, sai na dawo ina rubuta shi tare, ina rubuta musu Tsohuwar Soyayya. Amma sai na lura bayan na gama Sakatariyata, many people da suka zo daga baya were just paying for Sakatariyata banda Tsohuwar Soyayya. So a lokacin Tsohuwar Soyayya bai move ba, which sai daga baya ne ma mutane suka fara irin bibiyan shi Tsohuwar Soyayya ɗin. And even though na rubuta Sakatariyata, mutane sun so shi, ya ɗaga ni a lokacin, Sakatariyata was not my favorite. In fact, na fi son Tsohuwar Soyayya ɗin saboda gaskiya shi it comes from my heart, like irin na rubuta shi ne daga zuciya na. I love the story. Ba kamar Sakatariyata da gaskiya dama the aim was irin na rubuta abin da zai ja hankali, ya ɗan sa romance da dariya da kuma na samu kuɗi. That's the main aim. Sai kuma Allah ya sa wannan shine ya ɗaga sunana a harkar rubutu. Now na faɗi alkhairin da na samu, then na zo ni na samu matsala. Lokacin bayan na rubuta ina samun back to back, ina samun kuɗi, mutane suna nema. Ashe, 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 ashe wata ko wani sun je Wattpad sun buɗe fake account, sai suka ɗaura littafin complete. Suka ɗaura littafin complete a wajen. Ba ni ina neman kuɗi, mutane suna siya ba, sai aka je aka ɗaura. And then the person wanda ya ɗaura ɗin sai ya rubuta a description ɗin shi cewa wai ya san, zan saka muku abin da aka rubuta, amma a taƙaice dai yana nufin sun san cewa ina neman kuɗi ne, amma kuma bai kai irin like kamar bai kai irin na nema kuɗi ba, don haka shi yasa suka saka. Wanda dalilin wannan abin da na yi na reporting account ɗin, aka sauke account ɗin, sai ya sa Wattpad suka sauke account ɗina bayan ita ma ko shi ma sun reporting na. Kuma a lokacin mutane da yawa suna gani, babu wanda, sai daga baya ne aka min magana cewa ah, an fa ga labarin Sakatariya ta complete a Wattpad. Amma mutane da yawa a lokacin akwai readers da yawa da sun gani, over ina ga 8,000 or something reads a Wattpad ɗin. So wannan shine daga nan kuma Allah ya sake ɗaga ni. So kusan zan ce alhamdulillahi, ko in ce madalla da ranar da na samu idea da fara rubuta labarin Sakatariyata, kuma har yanzu mutane suna jin daɗin labarin, suna son labarin, duk da ni a matsayina na wacce ta rubuta ba favorite ɗina ba ne. So labarin sa Najib da Aisha Farida, gaskiya mutane sun ji daɗinsa sosai, alhamdulillahi.